Babu wata ƙasa ko hukuma da za ta tilastawa Musulmi yin watsi da shari'a a Najeriya. Martanin Majalisar Ƙolin Shari'ar Musulunci a Najeriya kenan ta bakin Sakatare Janar ɗinta Nafi'u Baba Ahmad kan wani rahoto da wasu 'yan majalisar dokokin Amurka suka miƙa wa Donald Trump, inda aka yi zargin ana takurawa Kiristoci a Najeriya. Rahoton ya bayyana dokokin shari'a da na ɓatanci a matsayin matsala, tare da ba da shawara a soke su da ƙaƙaba takunkumi kan wasu mutane da kuma kafa yarjejeniyar tsaro tsakanin Amurka da Najeriya. Sai dai majalisar ta ce zargin kisan kiyashin Kiristoci ba daidai ba ne, tana mai cewa matsalar tsaro na shafar Musulmi da Kiristoci baki ɗaya, kuma ta samo asali ne daga ta'addanci da matsalolin shugabanci. Majalisar ta bayyana cewa shari'a cikakkiyar hanya ce ta rayuwar Musulmi, kuma kotunan shari'a na aiki ne bisa doka, huruminsu kuma ya taƙaita ne ga Musulmi kawai. Haka zalika ta kuma yi watsi da duk wani yunƙuri na tsoma baki daga ƙasashen waje, tana cewa hakan na iya dagula zaman lafiya da karya ikon Najeriya a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. A ƙarshe ta buƙaci gwamnati da ta ɗauki matakin kawo ƙarshen matsalar tsaro, tare da kira ga Musulmi su kasance masu bin doka da zaman lafiya, musamman a wannan wata na Ramadan. DW Hausa, Muhammad Jamilu Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.